Kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
Masu ruwa da tsaki a kan sha'anin man fetur a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci a kan turka-turkar da ke tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma ƙungiyar ƙwadagon ƙasar game da cire tallafin man fetur. Tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ya ayyana janye tallafin ne, ƙungiyar ƙwadagon ta nuna rashin amincewa da matakin gwamnatin Najeriya, har ma ta yi barazanar tsunduma yajin aiki. Comrade Faruku Kawo shine shugaban ƙungiyar direbobin motocin dakon man fetur a jihar Niger da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, ya ce gaskiyar magana akwai buƙatar ƙungiyar ƙwadagon Najeriya ta zauna da gwamnati ta ƙulla yarjejeniya mai ƙarfi akan kuɗaɗen tallafin, bisa la'akari da yadda hatta manyan hanyoyin Najeriya sun fita hayyacinsu.
Eh, mu yanzu shawaran da muke ba su ƙungiyar ƙwadago, su zauna da gwamnatin Najeriya su ba ta shawarwari. Na ɗaya dai muna fama da matsaloli abin da ya shafi magana hanya. Yau in ka duba hanyoyinmu na Najeriya, especially mu nan Niger State, kamar ma ba cikin Najeriya muke ba gaba ɗaya. In ka fito Lagos da ka zo Mokwa, dole ka yi tsaye. In bodi gare ka, in tanki gare ka, dole ka yi tsaye kai tunani wai ina ma zan fara, ta ina zan fara, ina zan bi. Haji Mustapha, yau in ka ɗauko da ka kawo Bida kace kana buƙatar Minna, duk inda za ka fito ma Minna cikin masifa. Daga bakin wannan watan da ya ƙare zuwa yau mun rasa mota akallan ta kai kusan mota 10 wani wacce ta faɗi ta ƙone gaba ɗaya. Akwai sanda mota uku suka faɗi gaba ɗaya a barikin Bida har suka ƙona, soja ya mutu kuma. To kaga inda za a yi amfani da wannan subsidy ɗin a gyara hanyoyi, a gyara matatun mai, a gyara ma 'yan Najeriya abin da suke buƙata, to me laifin wannan?
Shi kuwa shugaban ƙungiyar dillalan man fetur a jihar Niger, Alhaji Adamu Ahmad Erana, ya ce duk da yake suna bin gwamnatin Najeriya bashin kuɗi har na sama da naira biliyan 40, amma ba su da wata matsala game da lamarin cire tallafin, domin kuwa suna cike da fatar samun sauƙi nan gaba.
A maganan bashi fa muna bin bashi har gobe. Wala akalla ana bin gwamnati fiye da biliyan 40.
Gaba ɗaya Najeriya kenan ku dillalai?
Eh, gaba ɗaya. Amma ko bai hana a cire subsidy ba. Dama me bashin da muke bi? Bashin da muke bi ba na kayayyakin da muke kawa subsidy ko kuma abin da gwamnati ta yi subsidizing cewa in ka zo da shi za a biya ka transport ban. To yanzu transport ɗin ya haɗu da wanga subsidy gaba ɗaya da aka cire. Ka je ka so ne, ka cire kuɗin manka, ka cire kuɗin motanka, sannan ɗan abin da ka samu ka riƙe ka ci abinci a
A halin yanzu dai 'yan Najeriya na ci gaba da fama da tashin farashin kuɗin sufuri da a wasu wurare ma ya lunka har sau biyu.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.